Ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Dangote ya rage kuɗin man fetur zuwa naira 890 akan rikicin jam'iyyar PDP na ci gaba da ruruwa yayin da Anyanwu ya yi gargaɗi akan mummunan sakamako idan har aka tsige shi daga kan matsayinsa na sakataren jam'iyyar. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Ondo za ta fara gudanar da zamanta kayan da na'yar. A ƙasashen ƙetare, akalla mutane 56 ne aka kashe yayin wani hari a can ƙasar Sudan. To na sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshi aka ji da wannan lokaci na hunturu. Yau da take Lahadi, 3 ga watan Sha'ban shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Madinatul Munawwara, wato daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Fabrairu shekarar 2020. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Matatar mai ta Dangote ta rage farashin depo na man fetur ɗinta daga naira 50 akan kowace lita zuwa 880 da 90. Babban jami'in cinikayya da sadarwa na rukunin kamfanin matatar Dangote, Anthony Chiejina, ya bayyana cewa an yi rage ne bisa dogaro da yanayin ta Dangote a makonni da suka gabata ta aiwatar da wani ɗan ƙaramin ƙari na farashin saboda tashin farashin ɗanyen mai da aka fuskanta a baya. Amma dai mai magana da yawun matatan ya bayyana cewa ragin farashin na baya-bayan nan yana nuna irin sauyin da aka samu a kasuwar cinikayyar ɗanyen man fetur a faɗin duniya da kuma irin jajircewa na matatar wajen tabbatar da gaskiya da adalci. To a fagen siyasa kuwa, nan ba da jimawa ba da alamu sabon rikici na iya sake barkewa a shalkwatar babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya, wato PDP, yayin da babban sakatare na jam'iyyar na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu, ya sha alwashin bijirewa dukkanin wani yunkuri na tsige shi daga kan mukaminsa. A ranar 29 ga watan Janairu ne dai aka tabbatar da cewa ƙoƙarin da Anyanwu da kuma Sunday Udeh-Okoye suke yi na ikirarin cewa su ne sakataren jam'iyyar na ƙasa, dukkaninsu suka halarci taron kwamitin amintattu wanda ya haifar da rudani, a musamman ma kafin jami'an tsaro su shiga tsakani a gudun taron. Amma dai a ranar Juma'a da ta gabata, gwamnoni da aka zaba ƙarƙashin jam'iyyar PDP sun bayyana goyon bayan su ga Ude Okoye a matsayin sahihin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, biyo bayan hukuncin da wata kotun ɗaukaka ƙara rashin jihar Enugu ta yanke a ranar 20 ga watan Disamba na shekarar 2024 ta gabata. Da yake nuna damuwarsa akan al'amarin da Anyanwu a cikin wata takardar koke ga babban sifeta janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun, ya bayyana matsayin gwamnonin a matsayin gayyatar hargitsi da kuma sabawa doka. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon EFCC, Ola Olukoyede, ya nuna damuwarsa akan yadda 'yan Najeriya ke ta yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Da yake magana can birnin da jami'an cibiyar sadarwa ta CCC ƙarƙashin jagorancin Joyce Olowe, babban daraktan kwamitin amintattu na cibiyar, Wani Kayode ya bayyana cewa yayin da waɗansu da dama suka yi Allah wadai da al'amarin cin hanci da rashawa, wasu kuma suna mara wa shugabanni masu cin hanci da rashawa baya ne, musamman ma lokacin da suke fuskantar hukunci. Ya kuma nanata irin cin hanci da rashawa irin barnar da yake haifarwa ban kasa da kuma sauran laifukan kuɗi, wanda ya ce suna ci gaba da kawo naƙasu wajen ci gaban Najeriya, wanda ya ce magance suna buƙatar a haɗa hannu tare. Wani Kayode ya samar da ci gaba alhaki ne ba iya na gwamnati kaɗai ba, har ma da 'yan ƙasa. Yana mai nanata cewar ƙasar nan za ta ci gaba idan har 'yan Najeriya suka haɗa hannu wajen tabbatar da gaskiya da adalci a kowane ɓangare. To mai mulki ta bayyana jam'iyyar adawa ta PDP a matsayin wata kafa ta siyasa wadda sannu a hankali ke rushewa a cikin rikicin shugabanci da ya daɗe yana fama da jam'iyyar. Jam'iyyar APC dai ta buƙaci 'yan Najeriya kan su tabbatar da cewa jam'iyyar PDP bata koma kan karagar mulki ba sakamakon matsalolin da ake zargin cewa PDP ta haifar bayan shafe shekara 16 tana mulkin Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Bala Ibrahim.
Ya yi wannan roƙo a wata tattaunawa da manema labarai a ƙarshen mako, da yake mamakin yadda masu sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke zargin jam'iyyar APC na da hannu a rikicin da jam'iyyar PDP ke fuskanta da kuma rikicin waɗansu jam'iyyar adawa. Bala Ibrahim ya bayyana cewa matsalar ita ce kawai saboda manyan 'yan adawa sun san cewa ba su da wani katabus kuma ba su da ƙwarewar da ake buƙata wajen iya mulki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar bai halarci taro ba yayin da manyan jigajigan jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso gabas suka tattauna a can jihar Bauchi, inda suka yi muhawara a kan ƙoƙarin sasantawa da kuma dabaru da jam'iyyar za ta bijiro da su a nan gaba, musamman ma a zaɓen shekarar 2027. Taron, wanda aka gudanar a makon jiya, ya samu halartar gwamnoni guda uku na yankin, kuma sun haɗar da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da kuma takwaransa na jihar Taraba Dr. Agbu Kefas, tare da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri. Haka kuma mambobin kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP na ƙasa ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren jam'iyyar na ƙasa Olubusoye Akinlola da kuma 'yan majalisar dattawa, har ma da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dokokin jihohi daga shiyar su ma sun samu halartar taron. Shugaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnatin jihar Ondo, mai shari'a Benson Ogugu, ya tabbatarwa da dukkanin jam'iyyun siyasa da suka shiga zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 16 ga watan Nuwamba cewa za a tabbatar da gaskiya da adalci wajen tafiyar da shari'ar. Da shari'a dai Ogugu ya bayar da wannan tabbaci ne a wajen taron farko da kuma taron share fage na kotun da za a tabbatar da fara zamanta a Kure, babban birnin jihar. Jam'iyyar PDP dai da APC da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC za su gabatar da shaidu guda 149 a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen. Dan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 16 ga watan Nuwamba, Agboola Ajayi na jam'iyyar, ta bakin lauyansa Isaka Dikko, sun shigar da ƙara ne a kan zaɓen da ya haifar da gwamna Lucky Aiyedatiwa na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar ta Ondo. Tanin kuwa, tsohon ministan sadarwa Adebayo Shittu ya yi tsokaci akan muhawarar da ake ci gaba da tafkawa akan tsarin shari'ar musulunci a yankin kudu maso yamma, inda ya bayyana masu adawa da tsarin a matsayin rashin fahimta. Idan har za a iya tunawa dai, an sha cece kuce akan shirin kafa tsarin shari'ar musulunci a jihar Oyo da sauran jihohin kudu maso yammacin Najeriya. Da yake magana akan muhawara a wata tattaunawa da gidan talabijin, Adebayo Shittu ya bayyana cewa rashin sani ne ya haifar da adawa da kafa tsarin shari'ar. Ya kuma kara da cewa an shafe sama da shekaru 10 ana gudanar da shari'ar a waɗansu jihohin ƙasar nan, inda suke yin hukunci akan al'amura da suka shafi al'umma a bisa musulunci. Ya kuma kara da cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama da kuma 'yanci na tunani da amincewa tare da addini. To in muka dawo birnin Dabo, gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta ci gaba da tallafawa matasa, musamman ma a fannin kirkira tare da ci gaban fasahar sadarwa, domin bunƙasa tattalin arziki da samar da wato ayyukan yi na dogaro da kai. Kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya shi ne ya bayyana hakan a taron kaddamar da dandalin sada zumunta na zamani mai suna Sent, wanda wato a karan farko dan arewa ya samar da nufin kawo ci gaba ga al'ummar ƙasar nan da nahiyar Afirka baki ɗaya da ma duniya. Waiya ya bayyana cewa dai dandalin zai bunƙasa tattalin arzikin al'ummar Kano da samar wa matasa aikin yi, wanda hakan ta sa tuni gwamnatin jihar ta Kano ta amince domin yin aiki da wannan sabuwar manhaja.
Duka sauran manhajoji da ake amfani da su a duniya ba na ƙasashen Afirka ba ne, kuma ba wanda ɗan Afirka ya samar da shi. Amma wannan shine na farko da ɗan Afirka, ɗan Najeriya, kuma wanda yake da alaka da Kano ya samar. Saboda haka abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Shi yasa mai girma gwamna ya turo mu zo mu wakilce shi, saboda nuna mahimmancin wannan abun, kuma ya nuna yana tare da wannan tsarin. Kuma kamar da kuka sani, gwamnati mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta damu da rayuwa ta matasa da ci gaban matasa. Wannan yasa hata a ce mun ci gaba da barin kanmu a matsayin al'umma ba, a matsayin mu ne korar baya, sai wasu sun yi sannan zami, ko kuma abin da suka yi shine mu za mu ringa bari shi.
Shi ma guda daga cikin waɗanda suka jagoranci kaddamar da manhajar ta Science, Injiniya Kabiru Isa Alhassan da aka fi sani da Dr. Garkuwa, ya bayyana cewa manhajar ta bambanta da sauran manhajoji da ake da su a faɗin duniya, kasancewar an saka waɗansu sababbin abubuwa da za su amfani al'umma matuƙa.
Allah ya kawo mu bayan tsawon shekaru ana developing wannan app, yau Allah ya sa ya tabbata an kaddamar da shi. Duk ba a taɓa kirkiran irin wannan application din ba a tarihin Afirka ko ma a tarihin duniya. Kasancewa ya zo da waɗansu features da yawa wanda sauran applications ɗin da muka sani ba su da irin shi. Kamar misali, akwai abin da ake ce ma gifts on timeline. Wannan shine application na farko da ya fara ba da daman ka yi wani abu na bajinta ko na ƙwarewa, in zo in kalla in baka kyauta a nan take ba tare da kana sane ba ko kana live ba, sai dai in ka zo ka buɗe wayanka kawai ka gani, sai ka ga wane ne ya baka kyautar.
Ita dai wannan manhaja ta Sint ana sa ran za ta yi gogayya da sauran shafukan sada zumunta irin su Facebook da X da kuma TikTok har ma da Instagram. Kada a shafa, ana shan labaran Barka da Asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 11 a can garin Matazu da ke jihar Katsina, tarayyar Najeriya.
Iyalan Sheikh Malam Sani Abdullahi Kaugama da na Malam Ibrahim Haruna su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Injiniya Suhail Sani Abdullahi da gimbiyar amaryarsa Malama Saudat Ibrahim Haruna. Za a yi wannan gagarumin ɗaurin aure ne a ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe. Za a ɗaura auren ne a haye hotoron Arewa bayan tashar 'yan kaba gidan kwari a nan Kanon Dabo. Wannan yana a matsayin goron gayyata ga wanda kati bai isa gare su ba.
محمد مفتاح الفتوحة سيدي.
Alhaji Sunusi Aminu Dawaki na farin cikin gayyatar masoya manzon Allah zuwa gagarumin maulidin fiyayyen halitta wanda za a yi a ranar Lahadi 2 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijira, da misalin ƙarfe 7 na yamma zuwa wayewar gari. Za a yi maulidin ne a layin gidan Alhaji Aminu Dawaki da ke Dawakin Kudu, Ƙofar Yamma. Malamai masu jawabi Sharu Mustapha Jos da Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Sidi Ma'aruf, sai kuma sha'irai wanda za su gabatar da yabo: Abubakar Sha'iri Sharaɗa, Halifa Sunusi Yaranya, Rabilu Jos, Abdullahi Sirrin Fatahi, Abba Jinjina, Bashir Dandago, sai kuma Sharif Hassanu Rabi'u Usman Baba. Masu gayyata iyalan Alhaji Aminu Dawaki. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
لذكر الذي قد طاب بدء.
Tuma da labarkan da dawowa, za a iya kallon labaran na Barka da Asuba kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda harin manyan bindigogi da wasu harare ta sama suka yi ajalin mutane akalla 56 babban birnin Khartoum a ranar Asabar, a cewar wata majiya ta ɓangaren kiwon lafiya da masu fafutuka na Sudan. Sojojin Sudan dai na yau da kullum da kuma dakarun nan na RSF sun kasance a cikin fafatawa ta neman madafan iko ta watan Afrilu na shekarar 2023, wanda ya tsananta kenan a wannan watan, inda sojojin ke fafutukar karɓa iko da babban birnin ƙasar. Harin dai na dakarun na musamman ya yi ajalin mutane akalla 54 tare da jikata waɗansu 158 a wata kasuwa mai cike da cunkoson jama'a a Omdurman, a wani ɓangare na babban birnin Khartoum a ranar Asabar, a cewar wata majiya ta ɓangaren kiwon lafiya da kuma ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Wani wanda ya tsira da ransa dai ya faɗa manema labarai cewar waɗannan waɗanda abin ya shafa sun yawa sosai saboda irin harsashin da ya afkawa tsakiyar kasuwar wadda take kasancewa ta hada-hadar kayan lambu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kimanin matasa 150 masu fasahar kirkire-kirkire daga sassan arewacin Najeriya ne suka hallara a jihar Kano domin gudanar da taron bunƙasa kasuwanci da kirkire-kirkire da nufin bunƙasa harkokin kasuwanci da fasahar zamani. Da take jawabi dai a wajen taron, Maryam Lawal Gwadabe, wadda ta shirya taron ta wato kuma wadda ta kafa cibiyar nan ta Blue Sapphire Hub, ta jaddada muhimmancin wayar da kan jama'a da horaswa wajen bunƙasa haziƙan matasa. Gwadabe dai ta bayyana taron a matsayin wani muhimmin dandali na baje kolin kirkire-kirkire da kwazo na matasan Najeriya a fannin fasaha da kirkire-kirkire. Kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire Yusuf Kofar Mata, wanda ya wakilci gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a yayin taron, ya jaddada ƙudurin gwamnatin Kano na samar da fasahar kere-kere ta zamani.
Saurari labarin wasanni.
To, matan tawagar Barcelona sun tashi wasa da ci 2-1 da ƙungiyar Levante a jiya, wanda ya kasance rashin nasara kenan a karon farko tun shekarar 2019, amma sun ci gaba da zama a saman teburin La Liga na ɓangaren mata. Zakarin Spaniyan dai da na Turai suna jagorancin Real Madrid a matsayin na biyu da maki 8. Barcelona ta yi rashin nasara dai a wasa ɗaya kacal a kakar bana a gasar zakarun Turai a watan Oktoba, lokacin da suka tashi 2-0 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɓangaren mata ta Manchester City. Domin sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Da farko dai an ji cewar Dangote ya rage kuɗin man fetur zuwa naira 890 akan kowace lita. Rikicin jam'iyyar PDP na ci gaba da ruruwa, yayin da Anyanwu ya gargaɗi akan mummunan sakamako idan har aka tsige shi daga kan mukamin sakataren jam'iyyar. Kotun sauraron kararrakin zaɓe na shirin fara zama kayan da na wacan jihar Ondo. A ƙasashen ƙetare ko akalla mutane 56 ne aka yi ajalinsu yayin wani hari a can ƙasar Sudan. Dutse kashin ƙasa, dutse kashin ƙasa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Badara da Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.